Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Duniyar Fasaha. Shirin Duniyar Fasaha shiri ne da ke kawo muku hira da mawaƙa da jarumawa na wanda suka shafi masana'anta tamu ta Kannywood. Kamar kullum, kamar yau ma, to yau dai baƙin namu baƙi ne ba baƙi ba. Don kowa, duk wani wanda yake bibiyar wannan YouTube channel namu mai suna Ɗan Gata Star TV zai dinga ganin wayannan mutanen a ciki, musamman ma na hannun dama na Malam Aminu. Malam Aminu ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ga kuma na ɗaya hannun nawa, Malam Haruna Cokali, wanda satin da ya wuce shine muka saka hirarsa a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Gata Star TV. Kafin mu fara tattaunawa akan abin da za mu tattauna, malam, sai ka gaya musu sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aminu Abdulsalam Abdullahi.
Daga farin dama na kuma?
Sunana Haruna Abubakar Cokali.
A wayannan jarumawa da kuke gani ba baki bane ba a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Ɗan Gata Star TV. Malam, jama'a, kafin mu fara hira da wayannan jarumawa namu na bakin namu na yau, za mu fara nishadantuwa da wannan domin jin daɗin ku.
Wallahi Khadija, wannan abin kunya da kika ɗauko ba dai a gidan nan ba. Kaf cikin Johnson Fulani ki rasa wa za ki ɗauko mana sai mahauci. Wallahi ba dai a gidan nan ba, ba za ki kawo mana abin kunya ba. A radon Allah ba ki isa ba. Ha ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asirin ki ya tono. Ki rasa wanda zaki nemo mana sai dan mahauci. Eh?
Ga asalin zance, ni da ke a ƙauna mun dace. Ƙauna, soyayya, asalin su ba sa canzawa iye.
Ga asalin zance, ni da kai a ƙauna mun dace. Ƙauna, soyayya, asalin su ba sa canjawa iye iye.
Ke ce burina har zuciya ban canjawa. Kin cika ruhina, sanadin ki zanyo juyawa. Kyakkyawar asali kai da ke madubin dubawa. Kowa za ya taɓa ki a duniya bai farawa. Tarkon soyayya ni da ke a yau yayi kamawa. Samun soyayyar ki a zahiri na yau dace a a a.
Da faɗin ƙauyen mu a yanzu ba mai nuna ka. San ka nake sosai, babu wanda zai iya canza ka. Jin daɗin zancen ka yake saka ni sakin fuska. Ina kalle ka sai na ji ina da ƙaunar ka. Kyakkyawan zance ko a yaushe in yi mafarkin ka. Kyawun halaye babu wanda zai kai mai sona a a a.
Na san nai dace da iya fara mai alkunya. Kyakkyawar mace ga hankali da kyawun tarbiyya. Na gode Allah da ya sa da ke na yi soyayya. Da ke ni safari rayuwa akwai kyawun niyya. Inda na kai ƙauna an yi mata kyakkyawar ajiya. Ba ta canjawa ni da ke a birnin soyayya. A'a a'a.
Ga asalin zance, ni da kai a ƙauna mun dace. Ƙauna, soyayya, asalin su ba sa canjawa.
A jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan an nishaɗantu da wannan. Malam Aminu, za mu fara ta Malam Aminu. A 'yan kwanakin baya da suka wuce, akwai wani fim mai suna 'Yar Fulani wanda aka gabatar da shi tsawon wasu kwanaki, wanda ba a samu damar sakinsa ba sai a wannan sabuwar shekara 2022. To shine wani irin alkawari ko kuma wani irin albishir Za ka yi wa masu kallonmu da kuma sauraronmu a cikin wannan fara sakin wannan fim da za a yi?
To, albishir ɗin da zan wa masu kallonmu da masu sauraron wannan shiri da za a saki, iyakacin cewar da zan ce mutane su tsaya su kalli wannan fim ɗin, su fahimce shi, kuma su duba shi da dubawar ta kamata, saboda shiri ne wanda nake tunanin cewar an tsaya an zuba basira a cikinsa, an zuba tunani, an zuba hankali, an zuba da duk wani abin da ya kamata. Kuma shiri ne wanda ni da tun a farko ma shi na kullawa tun a farko, don ban yi tunanin sake wani shirin ba, saboda iya dai basira ta da idea ta da tunanina da duk wani abu da ya kamata, to na riga na iya ƙoƙarin na tattaro abin na zuba shi a cikin wannan shiri. To ɗaukar lokacin da ya sa ko da an kira ni zuwa wani aiki in je in yi wani aiki a wani gurin, to sakamakon wannan shirin bai fito ba ko ba a yi wannan ba, to sai nake tunanin cewa shi ma ko aikin da zan je da yi kamar yadda wannan shirin bai sai ganin cewa to zan dinga tara ayyuka ne ba sa fitowa ko kuma ba sa wani wannan haka da sauransu. Amma wannan abu da aka ce a yanzu za a yi, za a sake shi, gaskiya ina matuƙar farin ciki sosai, kuma ina matuƙar jin daɗi, kuma ina matuƙar walwala da annashuwa da kuma kasancewar wannan shiri in Allah ya ga ina sa ran in dai har ya fito an fara ganin sa, to ni na zama sai ne kowa zai kira ni kawai, ni ma zan zama.
Ma'ana dai ka zama celebrity.
A na zama celebrity.
Gaskiya.
Daga lokacin da wannan shiri Yar Fulani ya fito, ina ganin cewa ni na fita kawai.
Ma'ana dai duk inda dai aka ganka dai za a gane eh, wane ne fa jarumi a cikin wannan shiri mai suna Yar Fulani.
Eh, gaskiya ne, dan na yi alƙawarin dukkanin wanda ya kalli wannan shirin, in data ce ko wani abu ko bai da ita, kawai kira ni. In dai an ɗora fim ɗin an fara tura shi, kawai kira na tura mata data.
Wannan shine albishir da za ka yi wa masu kallon, masu jiran kallon wannan sabon series da za a fara saki.
albishir. sabon Wanda za a fara saki insha Allah.
A gaskiya gaskiya wannan Malam Aminu, shirin nan naka, wannan albishir ɗin nan naka babban albishir ne sosai.
Allah ya- Gaskiya ne.
A to da fatan tun da ka ce zaka tura mutane data, daga ƙarshe dai zan fara komawa ɗaya hannun nawa, zaka ba wa masu kallon mu da sauraron mu lambar wayarka.
To.
Ka fahimta dai ko?
Shikenan.
A Malam Haruna Cokali, mu koma ɓangaren ka.
Na'am.
A satin da ya wuce mun fara hira akan cewar kana son ka ba da cigiyar a nemo maka mace mai tsagu, ko fara ko baka ko ma wace iri ce, in dai tana da tsagu. To kafin ka bamu wannan amsar, shin tsagu ai kala kala ne? Akwai tsagu mai zaka ga guda ɗaya, akwai mai guda uku uku a nan, akwai kuma mai irin kamar tsugunna ka ci doya. Shin a ciki wani tsagu kake nufi? Ka fara gaya wa masu kallon mu da sauraron mu wani irin tsagu kake nufi.
To shi wannan tsagu da nake nufi, kamar yadda ka faɗa, akwai masu tsagu ɗaya, akwai masu biyu, akwai masu uku. Ba za ka duba ka san tsagu uku ta fi biyu, kuma biyu ta fi ɗaya. To ni duk mace mai tsagu ƙwaya uku a kumatinta ita na buge, ita nake nufi.
Ma'ana ita kake so?
Ita nake so.
Ma'ana uku a nan haka, ko kuma kawai hannun, ko kuma dai kawai uku a nan?
Ai uku uku ne guda biyu a kuma wajen na guda na dama. To duk mace mai wannan wacce ta tsinci kanta da wannan, to ina buƙatar ta. Ni da biya ma wannan.
Na fahimta. To tsagun ai za ka ga kala kala ne, akwai za ka ga wanda suke yan ƙananu ne, akwai kuma wanda za ka gan shi yayi irin girma ɗin nan kamar wani ya kuzu na haka za ka gan su.
Ai ba za a ɗauki wannan ba, ai shi wannan yayi yawa in dai bai faɗi ne. Ƴan ƙanana sirara guda uku a nan, ɗaya, biyu, uku, tsagun mage kenan ta yi mun a rayuwa a ciki.
Na fahimta. Ma'ana dai duk wani wanda ya kawo maka wannan za ka ba shi gwaggwaɓar kyauta.
Ƙwarai kuwa.
To a satin da ya wuce, lokacin da muka saka wannan hirar nan da muka yi da ta wuce, akwai mutane wanda suka bibiye ni ta lambar wayata. Sun yi tunanin ma ko ta ce saboda baka ba da lambar ka ba. Dan a ciki akwai wani kebi, wani mawaƙi ne. Yake cewa akwai wata da yake tunanin zai iya ɗauko ta ya kawo ta wannan studiyon. Ita ma tana da tsagu-tsagu.
Ka gane?
Eh.
To shine ban sani ba, idan ya kawo ta, shin za ka karɓe ta ne hannu biyu biyu ko kuma a ya za a karke?
Ai ba hannu biyu ba, har da ƙafa ma.
Har da kafa za ka karɓe ta?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Wato saboda ya ji akwai kyakkyawar tagomashi.
Eh, akwai kyakkyawar tagomashi, gaskiya ne.
Shi ne ke
To misali idan ya kawo kuma, misali ni ma kamar yadda ka alƙawarta mu, idan ni ma na kawo fa, za ka iya haɗa biyu ne ko kuma a ɗaya za ka zaɓa a ciki?
A Ai ba za ka yi ca aka yi da ɗaya aka ce ka fara. In kana da wadata za ka yi adalci sai ka ƙara. To amma za a fara da ɗaya. Idan ɗaya ita ce ta gamsar da ni, to ita ce ta farko, ita ce ta ƙarshe. Wannan ta farkon.
Na fahimta.
Ita ba ƙari.
Na fahimta.
Yawwa.
To kuma misali idan ka samu wata ta farkon ta yi ma, kuma aka ƙara samun wata, shin ɗayan nan zaka bari ko kuma a ita ma zaka ɗauka?
Yanzu wacce ta fara zuwa ita ce rabona.
Ma'ana dai wacce ta fara zuwa ita ce rabonka.
Ita ce ta farko, ita ce rabona.
Gaskiya ne. A masu kallon mu da sauraron mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da manyan bakin mu na yau, da Malam Aminu A Gwale da kuma Haruna Cokali. Mu ƙara nishaɗantuwa da wannan kafin mu ɗora.
Assalamu alaikum, ni ce mai suna Mama. Ina mai farin cikin sanar muku da Ɗan Gata Star TV, YouTube channel ɗinmu kenan, wanda muke saukar da abubuwa daban-daban, ina masu hawan jini, masu ciwon zuciya, barkwanci, babu wanda dai babu, musamman kamar duniyar fasaha wanda ake hira da mawaƙai, jarumai, dai da dai sauransu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Muna sauke shi ne a kowane ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare.
Khadija, yanzu tunanin yaron nan ne baki cire ma zuciyanki shi ba? Ina kika taɓa gani kaf cikin rugan nan Bafulatani ya auri mahauci? Wannan ai shashanci ne. To tun wuri ma ki cire shi ranki, don wannan abu ba mai yiwuwa ba ne.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan an nishaɗantu da wannan. A Malam Aminu, mu koma kanka.
To.
A cikin wannan fim mai suna 'Yar Fulani, wani irin role ka taka a cikin wannan fim mai suna 'Yar Fulani?
To, a cikin fim ɗin 'Yar Fulani na taka role ɗin matsayin ni uba ne, ina da ɗa kuma ina da mata guda biyu. Kuma 'yar ta nuna ni ga na nuna ga wanda zan bata. To amma ita abin da take nuna min, tana son wani shakiyin yaro, wai shi ɗan gata. To kuma ɗan gatan nan da take so, ni ban ga abin da take so take nace masa ba. Ga mu Fulani ne, maimakon mu ɗauki alaƙa ta mu Fulani, yarinyar tun da aka haife ta ga wanda aka ce an bata. To amma saboda kafiya, shi yaron nan mai ɗura mata wani abu, ya shaƙa mata wani abu, ya bata, Allah shi ne masani. Ta rikice gaba ɗaya.
To baka Tunanin ɗan gata ne, maybe babansa yana da kuɗi ko kuma yana jin daɗin rayuwa.
To amma dai ko mai ubansa yake da shi, mu fa Fulani ne, kuma muna da garke na dabbobi. Sa ɗaya muka ɗaga, nawa za mu karɓa? Eh, musamman bayan da rayuwa ta zama ta iri yanzu. Saniya ɗaya in muka ɗaga, nawa za mu karɓa? To alkawari ko mun yi tun muna ƙanana, tun da aka haife ta muka ka san mu Fulani muna alkawari.
Kuka riga kuka bada ita.
Eh, tun ana haihuwar ta aka ce an ba ɗan gidan Jauro, aka ba shi ita. To shi kuma wannan yaro ɗan gata, ina suka haɗu, ina suka wani, me ya faɗa mata, me ya ce mata, me ya waye, gaba ɗaya hure mata kuɗi.
To baka tunanin shi ɗan gidan Jauran da aka ce za a bawa, tunda ba ta son sa, baka tunanin ba za su zauna lafiya ba zaman auren?
Aiko da mu karya wannan alkawari, gwara ta mutu.
Ita yarinyar?
A so muke, so kake mu ji kunya a ce mu mun kasa. Wala ku Hausawa, abunku da kuke na Hausawa, in kuka abu ya wuce, amma mu wannan gorin da zai dinga bibiyan mu ba za mu so shi ba. Kuma ƙarshe za mu samu wasu wararrun mutane waɗanda ba za a taɓa yin alaƙa da su ba a cikin Fulani.
Ma'ana sai za a ware ku kenan.
An ware ma gaba ɗaya, in dai har wannan alƙawarin muka rusa shi, tunda alƙawari ne tun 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 tun.
To kuma idan yarinyar ta ce a ita dai ba za ta zauna da wannan ba, ya kake gani za a yi?
In ta ce ba za ta zauna da wannan ba, to in ta ce ba za ta zauna da wannan ba, hai, to amma dai kai za ma ta zauna, ba zancen ba za ta zauna ba, ba za ma ta zauna.
A ƙara dai nazari dai akan.
A to Ai mun saka shaɗi, tunda mun saka shaɗi, za a yi shaɗi a fim ɗin. Kaga dole muna sa ran shi ɗan gata ba zai iya jure wannan shaɗin ba.
Tunda ba Fulani ba ne.
Tunda ba Fulatani ba ne, kuma bulala ce wata sai an saka ta a makabarta fa, an zira ta a cikin kabari, an fito da ita, sai ka yi haka fa, ka ɗaga ba, ka buɗa.
Da riga ko ba riga?
Na riga, ashe ma banza za ka ci.
A gaskiya ko ni ba zan bari a yi min wannan abu
To ai shine wannan abun dama, wannan abun shine mafitan mu guda ɗaya da muka yi wannan abun muka gama muka ci mun zai jure shaɗi, yarinya ta sace suna musan ba zai jure ba, kaga yarinya ta dawo gida.
Gaskiya dai ba lallai ya jure ba.
To kaga wannan auren na farko, idan har muka yi mata wannan ta bijire ta ce ba za ta yi, an dai yi mata auren ta shiga ta zauna gidan, ba ruwan mu, mun fita. Amma idan har ba mu yi wannan auren ba, to fa Allah zai kiyaye.
A Malam Haruna Cokali, mu dawo ɓangaren ka. Masu kallon mu da sauraron mu za su so ka gaya musu wani irin character kake so ka taka. Tunda akwai ɓangaren comedy, akwai kuma sentimental. Shin kana takawa gaba ɗaya ne ko kuma a'a, ka taƙaita ne a guda ɗaya?
Ai ni all round ne.
Ko ina kana buga?
Ko ina ina.
To wanne ka fi so?
To gaskiya yanzu ina kan comedy.
Ka fi son comedy?
Shi ne yake ja a yanzu a wajena.
A wajenka. Saboda me ka zaɓi comedy?
Eh to, na zaɓe shi ne akan har yanzu akan sa ne. Kuma role ne wanda kana yi kai kana nishaɗi kuma kana nishaɗan da wani. Saboda a yanzu a wannan yanayin rayuwar yadda ta wannan, akwai wanda ya ce in ya boro kasuwa ko bai ciniki ba ya zo ya kalli wasana sai na faranta mar. Har ko ta nan gurin na samu lada.
Ka samu lada, ka nishaɗantar da shi.
Ana sauke mata shi.
In na fahimta ma dai, duk wani wanda yake da wata rashin lafiya ko hawan jini ko wane ne, idan ya kalli wasanka zai ji kawai abin nan ya kamar ya samu sauƙin abin.
Wani kuwa ba ai bara ka yi wani abu, ai ba wa hawan jini ba ko paralyze da kai, ka ɗauko fim ɗina ka sa wani ido ka ƙora min ido ka ga abin da nake yi, to sai ta ragu, sai ƙarfin ta ya ragu saboda irin dariyar da zan ba ka yi kai nishaɗi.
To yanzu ya za a kwatanta wa masu kallon mu da sauraron mu, za su so a ɗan yi musu wani abu da za a ɗan ba su wani nishaɗi haka.
Ai abin da ya biya, amma shi ai mai gyara Aisha ba barna ko.
Haka ne.
Wanzu kwatanta yadda wanda yake.
Eh, sai ka ɗan kwatanta yadda za ka ɗan ba wa masu kallon mu da sauraron mu, yadda za ka ba su nishaɗi kamar yadda kake faɗa.
Kai kai kai, alhamdulillah, to yi kenan. Wai ya Allah, a kai ku ya ko bana san zakan nan maka zan tafi an jima an biya mun kujera. Eh, alhamdulillah, yawa. Ah, har zaka ba aka mun, har zaka aka mun fa za a biya mun, za a mun zaka aka mun, Allah sa suna na zakan nan. Nace a ban zakan nan saboda an biya mun kujera. Ai na zata kujerar maka ce, ashe kujerar zama ce. Hankalin can da kujerar 300 ta zama, eh, zai abun kyautata a san da rasa zakka. Ah, wannan ɗaya yana daga cikin wani fim ɗinmu da muka yi.
Ok, wannan in na fahimta yana ɗaya daga ciki.
Wani fim ɗinmu ba.
A masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun nishaɗantu da wannan abu da Malam Haruna Cokali ya yi mana. Ya ba mu dariya, sannan kuma again ya ƙara ba mu dariya tun da ya yi wani abu wanda ake kira kuka ne zan ce ko shagwaba zan ce.
A ta ina ba shagwaba, kuka ne.
To shin akwai wani wanda ya taɓa kira ka ya baka zakka ne? Na ji ka ce an baka zakka har 50,000 ne ko miliyan 50?
Akwai fim ɗin da muka yi aka kan mun zakar 100,000. Sai na ce in dai zakar 100,000 shi na girme ta saboda an biya mun kujerar maka. To sai da aka kowa aka bai zakar yana cikin wata wata. Na je an tsora na a kujerar maka.
Sai aka ɗauko mun kujerar zama irin ta gida ta mata, aka ce ai wannan kujera aka bani. Wannan shine ya sa ne wannan kuka. Har kwanan gobe ina tare ina shaka wannan. A gani.
Kujera ba ta maka ba, ta zama irin ta mata.
Ai ni ba ai mun bayani ba, da an ce kujerar gida ta zama ta mata, to da shine ya zama wata ne, amma sai aka yi an biya mun kujera. A gani. To ya ka ɗauko kujerar nan aka ban ta zama ta mata. Kaga kuwa ai an mun bi mau.
A gaskiya.
Da 100,000 na karɓa na san zan murmure.
A za ka murmure.
Ƙarshen bugewa nama ko ba aka ba. Yawwa.
Haka ne.
Shine.
A Malam Aminu, mu dawo ɓangaren naka Malam Aminu. Da me za ka karkare mana saboda ƙurewar lokaci a cikin wannan shiri da za a fara saki mai suna 'Yar Fulani?
To, ni dai shiri ne wanda tuntun da ke jiran sai ya fito, bai fito ba sai wannan lokaci.
A wannan sabuwar shekara.
A wannan sabuwar shekara. Ina fatan masu kallo sai su yi alƙalanci kuma su duba irin na fasaha da ilimi da hankali. Duk wani kurakurai wanda su suke gani a nan, tunda mu dai ba za mu iya yin daidai ba. Allah shi ne mai yin daidai. Kuma wannan shiri ba wai mun yi shi ba ne ba don wani abu ko cin zarafi ko cin mutunci ko kuma wani wulaƙanta wani ko tozarta wani, a'a. Mun yi shi ne don abin da ƙasarmu take ciki da kuma yanayin rayuwa da ake fama da shi na rayuwa. Kuma wannan shiri mun yi shi ne kawai don ilimantarwa kuma don nishaɗi da walwala da annashuwa. Ba mun yi shi ba ne kuma don ko cin zarafin wani ko kuma wannan. Kuma duk wanda yake ganin ko mun masa wani abu akan wannan shirin ko kuma mun yi amfani da wani abin da yake yi mun yi kwaikwayo da shi, wallahi ba haka ba ne. Mun yi ne kawai don mu yi shi don nishaɗi ne, don walwala kuma don annashuwa. Kuma ji shi ɗan fim a kullum faɗakarwa yake, kuma kullum abin da zai dinga tunani shi akan shi fa akan ɗan fim abin da yake yi nuni yake da abubuwan da suke, kuma abubuwan nan da ke fiye da wanda ba a gani ba ma wasu abubuwan suna faruwa. Saboda haka ne abin da nake kira yan uwa, yan uwana maza da mata, ina kira dan Allah mu dai mu tsarkake sana'ar kuma mu mutunta ta, mu karrama ta. Saboda duk inda ake bada za a ce dan fim dan iska ne ko dan fim watsatse ne ko dan fim, to ni da nake dan kai da kake dan ni da nake kana dan iska a matsayina na dan iska, bai kamata a ce kuma ni ina dan iska kana kallon dan iska ba. To kai kuma me?
Kaga shi ma ya zama ɗan iska kenan.
To ka gani, to saboda haka dukkanin wanda suke kallon wannan shirin, akwai iyayenmu suna ganin wannan shirin, akwai tsofaffi, akwai mata, akwai waye. Saboda especially kamar irin wannan fim din da ake nuna kamar su Arewa ɗin nan, kamar su Labari Na ɗin nan, in dai time yayi, in dai da wuta, to zaka ga kowa maza da mata kowa yana gaban TV yana tsaya na kallon shirin. Ya aka yi haka, ya aka yi haka. To kaga duk mutumin da yake ba da wannan tunanin da wannan fatawar da wannan abun a ce masa dan iska, ai ina ganin kamar an zalunce shi. Kuma duk mutumin da yake ganin cewar kamar wannan sana'ar da ya kama ba sana'a ba ce, to sai a nemi wata sana'ar a bashi wata tafi wannan. Ai kowa yana yi ne don ya fita, kuma kowa yana yi ne don riba. Saboda haka da Allah mu dai abin da muke kira, mu dai har kullum gyara muke zuwa da shi ba ɓatawa ba. Kuma har gobe ina faɗa cewar dukkanin wanda ya sani ko kuma aka yi masa ba daidai ba ko kuma aka ɓata masa, to Allah ya bashi haƙuri kuma Allah ya huci zuciyarsa. Mu ba mun yi ba ne don ɓata masa, kuma ba mun yi ne don cin mutuncinsa ba, kuma ba mun yi ne don tozarta shi ba, kuma ba mun yi ne don mu yi masa wani abu don yin wasu abubuwa da yake. Mu dai muna yi abu ne kawai don nishaɗi, don walwala, kuma don sana'a. Kuma duk lokacin da aka ce wannan sana'a Allah ya ba mu mun ɗaukaka a kanta ko mun yi waye, haka muke so. Amma akwai, ba zan ce a'a wai a cikinmu ba gurɓatattu ba, to gurɓatattun da suke cikinmu addu'a muke musu Allah ya shirya su. Mu kuma da muke da lafiyar ko kuma 'yan lafiyar, Allah Ubangiji Allah ya ƙara mana ita. Kuma wannan shiri da insha Allah in Allah ya yarda muna kyakkyawan zaton cewar mu ma nan gaba to daga ta dalilin wannan shirin to duniya za ta samu, kowa kuma zai samu. Dan ni tuntuni da so shirin nan ya fito.
Gaskiya ne.
Dan duk wani tunani na da fasaha ta da wani ƙwazo na kusan a kansa dai. To amma kuma da aka ce shirin ya ɗauki lokaci, to amma ka san abu yana gurin Allah. In Allah bai kawo ƙarshen abu ba, ba wanda ya isa ya kawo shi. Amma haka dai gaskiya na yi farin ciki mutuƙa, kuma Allah ya sa hakan shi ya fa alkhairi. Kuma jaruman fim ɗin da wanda suka yi ba mu umarni da waye da duk wanda yake cikin ɗan fim ɗin dai, to Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya yi masa yadda yake so, kuma Allah ya sa mu gama duniya lafiya.
Amin amin. To tambaya ta ƙarshe guda ɗaya.
Shin wai shi wannan labari na 'Yar Fulani, wai waye rubutun wannan labari na 'Yar Fulani ne?
To, wanda ya rubuta labarin 'Yar Fulani wani bawan Allah ne, shi Sadiq Dala.
Sadiq dai A Dala.
Eh, Sadiq A Dala.
Shi ya rubuta wannan labari.
Saboda ni a lokacin da aka tafi shirin ma, gaskiya ban yi tunani za a saka da. Amma da aka ce zo kai za ka fito a nan, kuma tun a lokacin ni akan fim ɗin 'Yar Fulani a kansa na fara aiki. Saboda ka san sai da na yi shi sannan aka kira ni Kwana 90. Na je ne sun ɗaya a Kwana 90.
To wane ne ya daraktan ɗin fim ɗin?
Wai Anas.
Anas wanne? Akwai Anas Birni, akwai Anas Adakawa.
Anas Adakawa.
Ok, Anas Adakawa shi ne ya ɗauka.
Shi ne director ɗin fim.
Gaskiya ne. To daga ƙarshe akwai lambar waya da kace za ka bayar ga masu kallon wannan fim na 'Yar Fulani.
To mu dora mu je action.
Action.
A batun lambar waya kuma da kai magana.
Haka ne, gaskiya lamba ta ba zan iya ba da ita a wannan ba, amma kai zan baka lamba ta, amma ba zan ɗauki lamba ta in ba da ita a wannan ba gaba ɗaya.
Na fahimta. In na fahimta dai zaka bani lambar wayar.
Eh.
Duk wani wanda yake buƙatar wayar da ka faɗa sai ya je ya kalli wannan fim ɗin.
Eh. Yauwa, kuma tun da ya dinga bibiyar sa, ya dinga tunanin sa yana wani, in yana bibiyar sa, to ni na ɗau alƙawarin data zan tura masa, amma fa ta shirin, dan shirin fa kawai, ba wai dan wani abu ba kawai. Dan ni buri na ya kalli fim ɗin. Idan ya kalla, saƙon da nake so isar ya isa, shikenan kawai, falin lalata.
Na fahimta. Gaskiya ne.
Yawa, in ya kira ka to sai ya neme ka, to sai ka
To shikenan, tunda zaka bani lambar waya, kaga daga ƙarshen wannan ɗinmu za mu sanar, za mu ba da lambar waya kenan.
To shikenan, ba da.
A Malam Haruna Cokali, mu dawo ɓangaren Malam Haruna Cokali.
Na'am.
Da me zaka karkare saboda ƙurewar lokaci?
To gaskiya na ji daɗin wannan fa hira da kuka yi da musamman ma ɗan uwa na jarumi da ya wata magana cewa ana ɗaukar yan fim yan iska da wai. To gaskiya wannan matsalar tana ta yaɗuwa. To amma kamar yadda ya magana, mu yan iska ne kuma ana kallon yan iska. To kai mai kalla ya sunanka? Domin kai ai ba za mu kira ka ɗan iska ba, sai mu kira ka ɗan guguwa, saboda ai guguwa ta fi iska.
Tunda shi ita gaba ɗaya take sharewa.
Yawwa, to shine ai.
Gaskiya ne.
Kun ba haka ba, saboda akwai wani fim na zo wuce a nan unguwarmu, sai na ji ana ta cewa, sai na ji wata mata tana cewa ita wallahi ba za ta taɓa yadda a ce in fim ɗin iska ba, su malamai ne, faɗakarwa suke. Sai ake cewa su babu ne, ta ce ya ce ai akwai wani fim da ta ji an faɗi wata aya, in za ka kwanta bacci ka faɗi wannan aya to za ka kwanta lafiya. Haka in ka tayi daga bacci ka karanta da ka samu har dare ba abun da zai wanda ka ce ta ɗauki wannan darasin, wannan sin ɗin da wannan bawan Allah ya faɗa.
To ta taɓa yin fim ne ko kuma kawai?
Ba taɓa yi ba, fim ɗin ta kalla ta ji an faɗa ayar, ta ga duk wanda zai kwanta bacci idan ya wannan ayar ya karanta ya kwanta, to zai kwanta lami lafiya, ba wani mummunan mafarki da zai kona. Kuma ta ce ta yi kuma ta gamsu. Saboda haka yan fim malamai ne, faɗakarwa suke. Muna nan akan bukan ba za mu canja ba, kamar yadda ba zan canja ba da kan bakata ta neman mai uku uku tsagu tsagu, ina nan.
Mai tsago tsago dai.
Yauwa, kuma zan ba da lambar waya ta yanzu, kowa duk wanda ya san mai uku uku ya kira ni mun bayani, ni kuma Allah da zan je kuma zan ba shi ta goma shi mai ƙarfi wanda ba ya taɓa manta ni ba.
Gaskiya ne. To kamar da yadda na gaya ma fa, akwai wanda suka bibiyi lamba ta fa suke so su kawo. Akwai wanda na gaya maka ma, wani kebi, wani mawaki.
Na'am.
Ya ce yana so ya kawo wata, kakkamanta a ɗazu ne maka wannan magana.
Mu.
To shin zan iya ba shi dama ya kawo ta har nan ko kuma a ya kake gani?
Ai ka bari in dai ya kira ni, ni zan mu bayani ya zo har inda nake, ko kuma ya zo nan studio din ya kawo ta sai ya kira ni zan zo.
To shikenan.
Lamba ta 091 39 06 90 54.
A sake maimaita musu wannan lamba.
091.
091.
Yawwa.
0 91.
91. 39.
39.
06.
06.
90.
90.
94.
9.
54.
94 ko 54?
54 ne.
54.
Yawa.
54.
Yawwa.
In na fahimta dai, 091 39 06 90 51.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
Da tsari ta fito 'yar baiwa,